Ina tare da Sheikh Abubakar Giro Argungu a nan haramin Makka a lokacin da ake ci gaba da gudanar da harkoki na kammala aikin hajjin hijira 1438. Akramakallah, ya ka lura da aikin hajjin nan na bana ne?
To, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda za mu ce, muna gode ma Allah. Kamar yadda aka gani, an kare Arafat, an dawo, kuma an gama zaman Mina. Babu wani report na yawan mutuwa ko wani babban accident. In an auna da wasu shekaru da a ce wani ƙarfe reka ya faɗo ya kashe 300, ko wani gini ya ruguje an mutu, ko an samu tadafo wurin zahama, a gaskiya an gode ma Allah. Ko da yake akwai ƙarancin yawan mutane wanda bai wuce mutum miliyan 2 ba, amma duk da haka alhamdulillahi da yadda aikin ya gabata. Kuma su mahajjatanmu na Najeriya, yadda suka mai da hankali ga sanin cewa suna da shugaba a Najeriya mai mutunci, mai adalci, kowace hema ga lasfika kana ji da addu'o'insu a masallatai suna yi ma Najeriya da shugaban ƙasar Najeriya addu'a. Wannan gaskiya ya yi kyau, kuma mun shiga sahu kenan cikin duniya irin Saudiya, waɗanda kullum suna wa shugabanninsu addu'a alkhairi. Wannan mun gode ma Allah, alhamdulillah. Muna roƙon Allah ya ƙara tsare ƙasanmu, ya ƙara masa lafiya, ya kuma haɗa kanmu, ya dakatar da dukkan wani fitina a ƙasanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, akwai mutane na Ahlus Sunna nan Makka, wato wanda yake asalin 'yan Najeriya ne da kake hulɗa da su. Yaya ci gaba da lamuransu na ɗabbaka sunna a nan Makka?
To, ina tsammanin shugaba Abdullahi Bala Lau ya shayin bayani game da yanda embassies na consulate na Nigeria mazauna Saudiya suka gode ma ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna game da canza tunanin mutanenmu mazauna nan, balma ahli sunna ma da waɗanda ba ahli sunna ba. Domin ina tuna dab da azumin bana, ni na jagoranci addu'a da aka yi a jaliyat na dukkan hadda consulate ya zo, waɗanda suka yi taro da 'yan ahli sunna da waɗanda ba su ba, dukkan 'yan Makka inda ake ce ga wani liman ko malami, 'yan Afirka sun halarci wannan addu'a. Wannan ya nuna akwai ci gaba ƙwarai da gaske. Kuma ni ina gode ma Allah zamana wanda ya assasa wannan ƙungiya ta da'awa ta garin Makka, har Allah ya ɗaukaka ta ga irin wannan matsayi. Muna gode ma Allah, kuma alhamdulillah babu tsangwama. Muna da tasire, ma'ana lasisi, wanda hukuma ma'aikatan addini ta ba mu ta na Makka, wanda muke ci gaba da amfani da shi, muna yin wa'azi bayan hajji in Allah ya daba mu da matsala. Mun gode ma Allah da wannan taimako nasa, alhamdulillah.
Wannan zantawa ta musamman kenan da Sheikh Abubakar Giro Argungu, ɗaya daga shahararrun malaman Ahlus Sunna a Najeriya da yankin Afirka ta Yamma. Akramakallah, mun gode ƙwarai.
To, masha Allah, mun gode.
To, masu kallon mu, za ku duba nan haramin Makka kenan, inda mutane suke ci gaba da kai kawo, wasu suna tafiya.